Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tsakaninmu, kashi na 9. Ina wuni, ta furta da sanyin murya. Ya amsa mata yana ɗora da zan ɗauke shi, ki yi haƙuri. Insha Allah idan zai dawo, ni zan sake kawo miki shi. Murmushin ƙarfin hali tai. Ba komai, ya ce za ku je dubiya ne. Allah ya ƙara sauƙi ya sa kafara ne. Na gode. Shi ma godiya yayi kafin Tahir ya kalle ta. To ki koma gida, zan kira ki. Jinjina masa kai tai tana juya. Sai dai da ta ji ƙarar tashin motar su, sai ta jiyo. Sai dai Bashir ne a gefen ba Tahir ba. Ta sauke numfashi. Bashir. Bashir da bata taɓa tunanin zai taka wani matsayi da ya wuce na abokin Tahir ba a rayuwarta. Sai da ta yi magana, tun da farko, tun sanda ta ga yanayin Tahir ɗin akan Sa'adatu, me ta ce mata? Ba soyayya muke ba amma. Da ta yi mata magana akan duk da haka ta ja baya da Tahir ɗin kuma, sai ta amsa da gaske amma ba soyayya muke ba, da na faɗa miki. Da ya fara mata kyaututtuka da kowannen sai ke rubuce da kalmar da idan aka ci gaba da haɗawa za su tashi soyayya. Ta sake yin magana sai Sa'adatu ta haɗo ta da shi. Ya zo ya lankwashe kafafun shi a gabanta. Ya kalle ta da idanuwan shi masu ɗauke da tarin kwarjini. Ya buɗe bakin shi cikin sanyin muryar shi yana ɗaure ta da jijiyoyin jikinta. Har sai da ta ji bata kyauta ba da ta hana Sa'adatan amsa kyautar da ya mata. Bata kyauta ba da take kallon shi a matsayin ɗan Asabe ba nata ba. Bata kyauta ba da ta ji bambancin tsakanin shi da Abdallah. Shi yasa ta ɗauki ido ta saka musu. Ƙarya take idan ta ce zuciyarta bata doka ba, ta ƙara dokawa lokacin da Sa'adatu ta ce mata Tahir ya ce yana son ta. Da ta juya kuma sai ta nufi gidan Anti Kadi, saboda ba ta da abokiyar shawarar da take tunanin za ta fahimce ta sama da Anti Kadi ɗin. Sai Nabila duk wanda za ta nema murna za su yi da wannan magana. Za su nuna mata yadda Asabe za ta yi hargagi ta haƙura ne kawai. Sai jikinta ya ƙara sanyi da zantukan Anti Kadin. Na fahimci daga inda tsoronki yake fitowa Abida. Ki yarda da ni, na sanya irin wannan auren yake kasancewa, duk da ban yi irin shi ba. Amma darare nawa muka raba daga ni har ke muna kuka akan matsalar Hajiya. Babu uwar da za ta so ‘yarta ta shiga irin wannan matsalar. Musamman ma ke da kika san me kika haɗiya. Numfashi mai nauyi Abida ta ja. Ko za ta kwana ta wuni tana ba da labarinta da dangin miji, kowa fa hasashe zai yi. Sai wanda ya taɓa tsintar kansa irin rayuwar da ta yi ne zai fahimce ta. A lokacin gani take lokaci zai tafi da kaso mafi girma na tsanar da suke yi mata, musamman idan ta zage damtse wajen kyautata musu. Wani sashe na zuciyarta kuma ya dinga gaya mata sai me? Ba dai Habibu na son ta ba kamar ya ɗauke ta ya yawo da ita? Ƙiyayyar da suke mata fa ya sa ƙafa ya ture, baya ɗauko ta ya ajiye a gaba. Soyayyar shi kawai ta ishe ta. Bayan auren da ta ɗanɗana kulawar shi, ta kuma tabbatar soyayyar da suka yi a waje cikin cokali ce. Ta yanzu kuma bokiti bokiti ce, sai ta ƙara gode wa Allah da ya mallaka mata shi. Ta kuma gyara zama a gidan shi, tana ganin da gaske ƙiyayyar mahaifiyar shi ba wani abu bace da ya kamata a ce ta ɗaga hankalinta a kai. Sai da Hajiya ta fara musu da mikiya da sanyin safiya tana ɗaga musu hankali. Ta yi na farko, ta yi na biyu, ta yi na uku. Lokacin da lissafi ya fara ɓacewa Abida, sai ya haɗa mata da wannan tunanin na cewar soyayya Habibu kawai ta ishe ta. In dai shi yana son ta, ƙiyayyar dangin shi ba komai bace. Da ta fara haihuwa, ta ga yadda wannan ƙiyayya ta tsallako kan 'ya'yanta, sai jikinta ya ƙara sanyaya. Ta ƙara gane ashe abubuwan da suke haɗuwa su sa aure ya cika, soyayya ba ta ma sahun farko. Wani sashi ce kawai da wasu ranakun ake wayar gari ma a neme ta a rasa. Sai dai ki duba, duk wannan abin kin taɓa da na sanin auren Habibu? Anti Kadi ta katse mata tunanin da take da wannan tambayar da ta sake fusgar tunaninta zuwa kyawawan halayen Habibu. Tarin ƙaunar shi da kyautatawar da bata taɓa yankewa a tsakaninsu ba, sai da numfashin shi ya ƙare. Ko yanzu aka ɗauki ranta, aka sake dawo mata da shi a duniyar da Habibu yake. Zuciyarta ba za ta taɓa barinta ta huta ba sai ta nemo shi. Ko da kuwa duk duniya za su taru su ƙita, ba ma iya dangin shi kawai ba. Ki rabu da Asabe, ki bi su da addu'a kawai, inda alkhairi Allah ya tabbatar mana. Duk da a nesa na taɓa ganin Tahir ɗin nan, wallahi na ga nutsuwa a tare da shi. Kai Abida ta jinjina. Yana ma da nutsuwar anti, kawai ina tsoron Asabe ne. Ko da take gidan nan ba shiri suka cika yi da Sa'adatu ba. Kin dai san halinta da neman magana. Ta mayar da Asabe kamar kakarta. Duk yadda za ta so sa mata rai ta sani.
Tun ina faɗa har na gaji na ƙyale ta. Kuma kin dai san yadda ta tsane ni. Dariya Anti Kade ta yi. Ke dai kin cika tsoro wallahi. Ai Sa'adatu ma ita ce daidai da halin Asabe. Murmushin ƙarfin hali Abida ta yi. Ba wai dan zuciyarta ta nutsu ba, ba kuma dan bata yaba da halayen Tahir ba. Yaro ne da kowace uwa za ta so a ce ya kasance mijin ‘yarta, saboda nagartar shi da sanin ya kamata. Ba ta son tashin hankali ne tun asali. Duk wani abu da ta san zai ɓata mata rai ko ya ɗaga mata hankali, gudun shi take da gasken gaske. Ta dai amsa Anti Kadi ne ta dawo gida. Sai dai yadda take yin komai da sanyin jiki, za ka fahimci tana tare da damuwa. Har Sa'adatu ma ta kula da hakan. Ba da san me ya kamata ta ce mata ba ne. Ita ma tana tare da tata damuwa. Tunani ne cunkushe a kanta, duk kuma akan Tahir ɗin. Sun yi waya kamar yadda ya ce mata za su yi. Ya sake faɗa mata yana son ta. Ya kuma ɗora mata da bata lokacin duk da take buƙata kafin ta bashi amsa. Sai dai ta ɗauka zai bata fili ne ta yi tunani. Amma sai ya sama musu wasu sababbin al'adun akan kiran ƙarfe 8 ɗin da ya ƙirƙira musu. Da an ida da sallah asuba sai ya kira ta. Rana farko ta ɗauka ne da faɗuwar gaba. Sai muryar shi ta ratsa kunnuwanta, tana ƙara saka sanyin asubar lulluɓe ta tare da na muryar tashi. Yadda ta fito a sirance kuma da wani irin amo. Sai ya saka ta sake jingina bayanta da bangon da take jingina da shi a inda ta ida da sallah tana yin azkar. Kin yi azkar ɗin safe? Ya furta kalma azkar ɗin kamar shi ya ƙirƙira, kamar kuma ba Hausa bace yaren da harshen shi ya fara naƙalta. Ta ɗago kai tana ɗora da shi nake yi sai naga ka kira. Sai da ya hamma daga ɗaya ɓangaren yana sauke numfashi a kunnenta, yana kuma tashin wani abu da bata san yana tare da ita ba. Sannan ya ce ki yi karatun Ƙur'ani idan kin idar, ko shafi ɗaya ne. Zan ji muryarki ne dama. Ko bayan da ta sauke waya daga kunnenta, sai ta tsinci kanta da ƙura mata idanu kamar tayar ɗin zai fito ta cikinta. Ko makaranta da ta je sai da ƙawayenta suka yi ta tambaya ta abin da yake damunta, saboda ta yi sanyi kamar ba ita ba. Malamai biyu suka tambaye ta ko ba ta da lafiya. Ƙarshe ta ce kanta ne ke mata ciwo, don su sama mata lafiya. Da ta dawo gida tana kunna wayarta, saƙon shi ne ya fara shigowa. Ina ta tunaninki, na san kina makaranta. In kin dawo kuma akwai Islamiyya. Ba wasu kalaman soyayya ba ne, ta dai karanta ya fi a ƙirga tana rasa abin da take ji. Sai ya zamana kamar Tayar ɗin yana duba. Dusan da za ta samu sararin wani tunani da baya ciki sai ya kira wayarta. Ko ya tura mata da saƙon text yana da mata da tunanin shi a cikin kanta. Ba za ta ce kuma ta rana ya sake furta mata wata kalma ta so ba. Ba ta san ko ita bace take karanta so a duk wani ƙaramin abu da zai mata a yanzu. Sai da suka shafe sati 4 a haka, sannan ma ta saka shi a idanuwanta. Kafafuwanta har harɗewa suke sanda ta fita. Yana tsaye a ƙofar gidan, da wani yadi ruwan toka da ta ƙiyasta laushinsa a idanuwanta. Ya yi kyau fiye da duk wasu ranaku da ta taɓa ganin shi. Sai ta ji bugun zuciyarta ya ƙaru. Da ta gaishe da shi, muryarta a raunan ta fito. Da ya amsa, sai ta rasa me za ta ce masa. Shirin da ya gifta yana ɗauke duk wani sauti na abin da yake faruwa a kusa da su. Kamar babu hada-hadan mutane a unguwa, kamar daga ita sai shi ne kawai. Dan na ce ki ɗauki duk lokacin da zai ishe ki, shine kike ta wahalar da ni ko Sa'adatu? Dan Allah ki bani amsa ko zan samu salama. Numfashi ta ja tana fitarwa a hankali. Me zan ce? Bayan baka bani lokacin ba ya Tahir. Ina jin kamar duk wani motsi da zan yi da kai a ciki. Ta faɗi da dukkanin gaskiyarta, tana saka murmushi ya ƙwace masa. Wa ce dama ina so ki yi motsin da bana cikin shi? Eh da ta yi murmushin wannan karan. Wata kunya shi na saukar mata. Ya yi ƙoƙari sosai ya ja ta da hira, ta kuma biye masa. Lokacin da suka yi sallama ta koma gida, da a ce wani zai tambaye ta me suka tattauna, ba za ta iya ba da cikakkiyar amsa ba. Yanda dai za su sauya tambaya zuwa abin da take ji, za ta amsa da kalma ɗaya ne tak, nishaɗi. Wani irin nishaɗi da bata taɓa tsinta kanta a cikin shi ba. Dutso kana da Fa'iza ta dinga mata, dariya kawai ta dinga yi. Har sai da suka kwanta ne tukunna Fa'izan ta ce mata, ki yi istihara Sa'adatu, ki yi addu'a sosai, ki nemi zaɓin Allah. Ita wannan tunanin ma bai zo mata ba sam. Shi yasa take jin daɗin zama da Fa'iza saboda irin wa'annan abubuwan. Ko ba za ka yi ba, za ta tunasar da kai. Kin ga tunanin ma bai zo min ba, insha Allah zan yi. Fa'iza bata manta ba, ƙarfe 3:30 na dare ta tashe ta. Da kyar ma ta iya miƙewa, sai da ta ɗauki lokaci zaune akan katifa. Lokacin har Fa'iza ta tada kabbara sallah da ta zame mata jiki. Ko lokutan da bata sallah an ka tashi zaka ganta a zaune, ta saka earpiece tana sauraron karatun Ƙur'ani.
Idan ta ce mata wai ke kina period ɗin ma ba za ki kwanta ki bacci ba? Za ta yi murmushi ne ta amsa da ko na kwanta ma baccin ba zai zo ba, juye-juye kawai zan ta yi. Sa'adatu ta ɗauka babu mai yawan ibadar Abida. Ta ɗauka Abida ce kaɗai take wuni hidimar gida, kuma ta tashi cikin dare neman lahira, har sai da ta ga Fa'iza yanzu. Haka ta jera kwanaki 7 tana sanin nafila da kuma neman zaɓin Allah akan maganarta da Tahir. Sai ta samu wata irin nutsuwa ta ban mamaki. Duk da idan ta kalle shi ba ta iya hana kanta hasaso irin rayuwar da za ta samu a gidan shi. Tana da burika masu yawa. Idan ta kalli Tahir kuma, sai ta kasa ganin cikar dukkanin wannan burukan nata. Shi yasa addu'a da ta yi ba ƙaramin nutsuwa ta sama mata ba. Tunanin yana nan a ranta, tare da din ne ta neme shi ta rasa. Musamman kuma da saurayin nan nata wato Mustapha ya yi magana yana son turo manyan shi. Sai rabin hankalinta ya karkata wajen tunanin yadda bikin da ko tsaye da shi ba a yi ba zai kasance. Abida ta wanke kafafunta har gidan Asabe ta sanar da ita. Duk da labari ne da yawa Asaban daɗi, amma sam Abida bata ji daɗin tarbar da ta samu ba. Shi yasa duk abubuwan da aka kawo mata ruwa kawai ta sha. Ta ce mata za ta wuce don ta je ta sanar da sa'anta Talatu suma. Tunda ko da Habibu yake raye, ba wasu shaƙiƙan 'yan uwa maza suke da su ba, sai sun je an sanar da dangi tukunna suke zuwa. To ki gaishe da su, idan na samu lokaci zan zo sai mu zauna mu yi magana sosai. Asabe ta ce mata, ko arzikin rakiya bakin ƙofa ma bata samu ba. Ko da ta fita sai kallon gidan take tana karawa. Dama gidaje irin waɗannan sai dai ta wuce su a hanya. In ba dan Asabe ba, wataƙila ba ta da rabon shiga cikin irinsu. Daula kan Asabe ta same ta. Gashi nan ma tana nuna a jikinta, daga sutura har ma yanayi. Farar fata nan tata ta ƙara murjewa. Har ƙasa ran Abida kuma ta yi mata murna da fatan ƙarin zaman lafiya mai ɗorewa. Ba ta ga hararar da Asabe ta watsa mata ba kafin ta fita. Dama a wuya take da ita. Sani ne kawai ba ta yi ba. A ce har yanzu daga Sadiya har Nana babu wanda ya tako inda take, saboda Abida ta shanye su. Gara ma Abdallah za ta ce ya kira ta sau ɗaya ya gaishe ta. Muryar shi can ƙasan makoshi kamar wanda aka tursasa shi. Ta kasa masa mitar da ta yi niyya. Sai dai ita ta kira ta ji lafiyarsu. Mustapha kuma ai dama ta san shi dama tuntuni. Inda Nana kusan ta kori kowa, shi kaɗai take saurare. Abubuwa ne suka haɗu suka sha mata kai. Duk wasu kuɗaɗenta da take adanawa ta miƙa a uwa ne. An karɓo mata taimakon da take ganin ya zame mata kuɗinta a bola. Tunda bata ga amfanin da suka yi mata ba. Idan ta yi magana kuma sai uwa ta ce mata abin da nake ta faɗa miki kenan ai. Shi kanshi malam ya ce ba a zaune yake ba. In ba babban aiki aka yi a kan shi ba, to da wahala ya ci. Kuɗi dai zaki saki sosai Asabe. Har sai da suka yi sama da uwa na a rana. Wani kuɗi kuma? Ke kanki kin san ban da su. Wanda nake ta adanawa ne na fido na miƙa miki. Gashi nan buƙata bata biya ba, kuma kuɗin ba dawowa za su yi ba. Sai uwa na ta ji haushi da yake su duka ba haƙuri ne da su ba. Nan suka dinga gaya wa junansu maganganu. Uwani ta ɗauki jakarta ta yi gaba rai a ɓace. Kusan wata ɗaya ba su yi magana ba, kafin uwani ta kira ta suka shirya. Sai dai ko da wasu kuɗin ne suka shigo hannun Asaban, ba ta jin za ta sake miƙa wa uwani, tunda dai bata ga abin da wannan bin malamin ya mata ba. Ita tun farko ma zuciyarta san bata kwanta ba. Yanzu ga magana a wurin da take ta hasashe, har ta zo kuma bata ajiye ba, bata ba wani ajiya ba. Haka ta dinga juyi har dare, sai dai bata yi ƙoran baki ba. Da yake Alhaji Salihu na wajenta, da ta yi masa tayin abinci, ya ce inda farfesu dai ta zuba masa, ta haɗa masa da ruwan Lipton. Da ya gama ci ta kau da kwanonin, sai ta koma ta zauna a gefen shi. Hajiya ta ya aka yi ne? Ta yi dariya. Wannan hajiya Allah dai ya datar da ni. Shi ma dariya yayi, da alama yana cikin yanayi mai daɗi yau. Ki ci gaba da addu'a. Kika sani ko bana har da ke a ciki? Zuciyarta ta ji ta doka, ta ƙara dokawa. Jikinta har rawa ya fara yi. Yana da arzikin da zai kai ta ta sani, amma ko a sashe bata taɓa lissafi da wannan ba. Allah ya amince, ya ƙaro arziki mai albarka. Ya amsa, ita kuma ta yi saurin ɗora da dama yarinya waje na ce yau aka zo aka ce yoyi wanda yake zuwa wajenta ya yi magana zai tura manyan shi. To shine na ce zan faɗa maka, dan in je in ji ya shirye-shiryen zai kasance, don kasa saka lokaci kaɗan. Kallanta ya sosai. Wani irin kuma kar a saka lokaci kaɗan? Ni fa bana son ga an canza lokacin aure wallahi. Dan murmushi ta yi. Alhaji auren talaka idan ba a ja shi ba ya za a yi? Ko masu iyaye a raye ma ya aka ƙare da hidimar biki, balle kuma ita marainiya da ni mai hidimar ban ma ajiye ba ban ba wani ajiya ba? Gyara zama ya.
Har ga Allah mantawa yake tana da wasu yara. Sai ya ji bai kyauta ba, tunda marayu ne. Ko ba kuma akwai kuɗin da yake warewa don yin sadaka da taimaka masu ƙaramin ƙarfi. Balle ita tunda suka yi aure ma bata taɓa yi masa magana yaran ba sai yau. Ya kamata a ce ya yi kara ya taimaka musu. Lokacin da yake neman auren nata, ta yi masa magana su. Bai mata ƙarya ba, dan bai ga dalilin da zai sa yara manya kamar waɗannan su zo su jibge masa a gida ba. San ba shi da wannan ra'ayin. Amma haran shi ya yi niyyar lokaci zuwa lokaci ya dinga taimaka musu. Tunda ta ce masa akwai inda za su zauna. Hidimar shi ce da yawa sai ya manta. Ba zai gagara ba insha Allah. Idan an saka lokacin ke dai kawai ki faɗa min. Yaushe kike so ki ji? Zan sa a kawo kayan abinci sai ki tafi musu da shi su ƙara. Zan baki kuɗi ma da zaki basu saboda hidiman makaranta da ɗan abin da ba a rasa ba. Yadda ta yi shiru tana wasa da yatsunta sai ya ƙara saka shi jin wani iri, musamman da ta ɗago ya hangi ƙwalla a cikin fararen idanunta. Na gode Alhaji, na gode ƙwarai, Allah ya ƙara arziki. Sai dai ya ji rashin kyautawar da ya yi, da haka da ya miƙe, ₦10,000 cif haka ya ƙirga ya bata. Sosai ta dinga juya kuɗin tare da maganar da ya yi, yana saka ta tunanin me yasa ta yi asarar kuɗaɗenta. Me yasa ta dinga biyo uwan tana banka masa rubutu da magunguna a abinci. Inda ya kama ta kuma fa, sai ta ce me? Yanzu ga abin da take nema ɗin nan da asirin bai mata ba. Shi da kansa ya ɗauka ya bata. Washe gari wajen ƙarfe 3 sai ga sako ya aiko da shi. Buhun shinkafa babba guda ɗaya, taliya, makaroni, kuskus, har da jarkan mai. Ya ce kuma ta shirya sai a je a kai ta. Idan kuma ta gama abin da take ta kira a koma a ɗauke ta, kada ta kai magariba. A shirye take, mayafi kawai ta ɗauka, tunda ba ita ce da girki a ranar ba. Ta dai ƙara ɗiban nama ne, na kaza da kuma na rago, har da kifi, tunda ta san ƙara kawo mata za a yi, ita kuma ba iya cinyewa take ba. Da ta shiga motar, sai ta tsinci kanta da ya masa kwatancen Bacirawa. Duk yadda ta ƙi jinin Abida, ta san babu wanda ya cancanci duka waɗannan abubuwan sama da ita. In za ta faɗi gaskiya ma, ai bata san cinsu da shansu ba yanzu. Abida ce dai. Sai ta yi mamaki sanda Sadiya ta ruga ta faɗa jikinta. Ita kanta na bakinta ya ƙi rufuwa. Kewarta da basu san sanyi ba ta danne su. Ita ma sai murmushi take ganin su cikin kyakkyawan yanayi. Sadiya ta tura ta je waje, ta faɗa direban da ya kawo mata ya shigo da kayayyakin ciki. Abida kuwa da ke alaular la'asar, tsayawa ta tana kallon ikon Allah. Har aka gama shigo da kayan tsaf. Sannan ne ma ta yi wa Asaban sanda zuwa, tana ce mata ta shigo cikin ɗaki. Da bayyanannen mamaki Abida take kallonta, da ta ce mata wai duka kayan abincin nasu ne, mijinta ne ce a kawo musu. Ta buɗe bakinta ya fa ƙirga tana mayarwa ta rufe saboda bata san me ya kamata ta ce ba. Godiya? Ta wace siga? Abincin wata nawa ne can take gani? Rabansa da buhun shinkafa tun rasuwar Habibu da aka aiko masa da shi daga gidansa Asiya, shi ma wajen zaman makoki aka dafe shi. Na rasa abin da zan ce ne Asabe. Allah ya ƙara arziki ya saka da alkhairi. Abida ta faɗi murya tana rawa. Ni ce ban san me zan ce ba. Wata nawa kike ta fama da su? Me yi sallah, na ga har kin yi alaula ko? Ni ma bari in je in yi. Cewar Asabe tana miƙewa. Ko da ta fita, sai Nana a tsakar gidan ta zuba ruwa a buta. Gana Asabe ya sa ta miƙa mata buta tana ɗaukar wata. Nana ya kuke? Da murmushi ta amsa da wallahi lafiya lau. Ita ma Asabe murmushi ne a fuskarta. Shine ko ku zo inda nake ko? Kun watsar da ni dan na ƙara aure. Dan sun kuya da kaina na tai. Ba haka bane mama, lokaci ne ba ma samu. Kin ga ga makaranta, gashi kuma muna kama amma ayyukan gida. Za mu zo insha Allah. Sai wani abu da Asabe bata san menene ba, ya yi mata tsaye a wuya. Wani abu da ya fi kama da kishin kusancin Abida da yaranta. Bata ce komai ba, sai ta ɗaura alwala ta shige ɗakin Abida, yayin da ta samu ta shimfiɗa mata da duma a gefe. Ita ma tana ɗaya gefen tana sallah. Ita ma sallah ta gabatar, sai da duka suka idar, sannan ta mata maganar bikin. Ta ce ta faɗa su Anti Talatu, idan an tsaye da ranar da za su turo, za ta yi waya ta faɗa mata. Da kanta kuma ta miƙe ta fita, ta tura mata suna na. Ta san ba za su rasa abin da za su tattauna ba. Ita kanta Asaban ta ji daɗi, kuɗin da Alhaji Salihu ya bata ne ta raba biyu, da haka ta zaro 5,000 ta miƙa Nana, da ta karɓa tana faɗin me za a yi da su. Sai Asaban ta yi murmushi, naku ne, ku ajiye a wajenku, ko da za ku buƙaci wani abin. Kafin Nana ta yi magana Sadiya ta riga ta. Ai da kin bawa amma, idan muna buƙata kawai sai mu karɓa a wajenta.
Kuɗin makaranta ne dama, kuma tana bamu idan za mu je. Kaina na take jinjina cikin yadda da maganar Sadiya. Da gaske ne mama, da kin ba amma da hannunki. Ko dan ba damuwa, ni ma sai in bata ta ƙara a cikin hidimar gida kawai. Kallonsa kawai Asabe ke yi, wannan abin na ɗazu yana ƙara girma. In ba ku kuɗi, amma ku ce min da na ba Abida? Ku ba kwa buƙata kuke nufi ko me? Ko ba kwa ganin kayan abincin da na zo da su ita na danƙawa? Tare da yaranta da ita kanta za a ci, kuma saboda ku na kawo. Sanin hali ya sa ba su sake ce mata komai ba, da ya faɗanta ta miƙe tana ɗora da ku kuka sani. Kun dai san uwa daban, ba za ku taɓa sauya ni da Abida ba. Su ma kuma babu wannan a ransu. Abida dai tana da kima da daraja mai girma ne a idanunsu. Saboda ko lokacin da Asabe take gidan ma, ba ta taɓa nuna bambanci a tsakaninsu da Sa'adatu ba. Tijara Asabe ba ta taɓa saka ta ta sauya musu fuska ba. Da hankalinsu, sun san ba kowa ba ne zai riƙe sai da Abida take riƙe da su yanzu. Ko da kuwa Asabe tana biyan ta lada ne. Har waje suka raka ta, sai lokacin ne kuma ta ga Sa'adatu da ta yi alaula tun wajen ƙarfe 3 da wani abu, ta shiga ɗaki ta saka earpiece tana kallo a waya. Shi yasa bata ma ji shigowa Asaban ba. Ko yanzu da ta idar da sallah ta saka uniform ɗin Islamiyyar ta ne, sai ta fito jin murya Asaban da suke sallama da Abida. Ina wuni? Ta furta. Da kina gida? Cewar Asabe, madadin amsa gaisuwa da Sa'adatun ta yi mata. Sai ta ga kamar ciki ciki ma Sa'adatun ta amsa ta. Shi yasa jininta bai haɗu da na yarinya ba saboda rashin kunyarta. Juya Sa'adatun ta tana shigewa ɗaki. Saboda Tahir ta fito, da ba dan shi ba za ta yi zamanta ne. Idan Abida ta yi mata faɗa daga baya sai ta ce bata ji zuwan Asaban ba, ta saka earpiece a kunnenta. Kuma saboda Tahir, da sai ta takale ta, tunda kwana 2 bata ji faɗanta ba.
Anya kuwa Sa'adatu, surika fa, wannan surutakar kuwa za ta yiwu? To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.